To assalamu alaikum masu kallon mu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Najeriya a Yau. Shirin Najeriya a Yau shiri ne da kan duba batutuwan yau da kullum da suke faruwa. Mu kuma tattauna shirin a ɗakin gabatar da shirye-shirye tare da baƙi masana game da maudu'in da muka ɗauko za mu tattauna a kai. A cikin shirin muna baiwa baƙin da muka gayyata dama a karon fari don ji daga gare su. Daga bisani mu buɗe hanyoyin kira da kuma hanyar aikewa da saƙonni ga masu saurare don su kira su ba da tasu gudunmawar ko ma yin tambayoyi kan batutuwan da muke tattauna a kai. To yau ma a cikin shirin namu na Najeriya a Yau, ni Sadiq Nuhu nake fatan kasancewa da ku a cikin shirin. Kuma a yau muna ranar Alhamis, 1 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1445 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 9 ga watan Mayu shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To yau batun da za mu duba a shirin na Najeriya a Yau, ko akwai buƙatar gwamnatin tarayya ta binciki zargin cin hanci da Binance ya yi? Wannan shine batun da za mu duba. Ko akwai buƙatar gwamnatin Najeriya ta binciki zargin cin hanci da kamfanin Binance ya yi wa jami'an gwamnati? Batun kenan. Kuma kamar yadda kuke kallon mu da saurare kai tsaye, tare muke da bakon namu, wato Abdullahi Madu Gabai, mai sharhi da nazari kan harkokin da suka shafi ci gaba da kuma tattalin arziki da fafutukar kawo ci gaba a Najeriya. Abdullahi Madu Gabai, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Ina godiya.
To madalla, batun kamar yadda muka ambata, akwai buƙatar gwamnatin tarayyar Najeriya ta binciki zargin cin hanci da kamfanin Binance ya yi. Batun kenan, za mu kuma karanto matashiyar shirin kamar yadda aka saba, da fatan za a dakace mu. To madalla, matashiyar shirin na cewa gwamnatin Najeriya ta musanta ikirarin da kamfanin hada-hadar kuɗi na intanet Binance ya yi cewa wasu jami'an gwamnatin Najeriya sun nemi cin hanci daga jami'an kamfanin na kuɗi da ya kai dala miliyan 150. A ranar Talata ne shugaban kamfanin na Binance Richard Tech ya yi zargin, wanda aka wallafa a jaridar New York Times da ake bugawa a Amurka da wasu manyan jaridun duniya, ciki har da wasu da ke cikin gida Najeriya, abin da ke nuna takaddamar da ake ci gaba da samu tsakanin gwamnati da kamfanin na crypto. Shugaban kamfanin na cryptocurrency Richard Tech ya yi zargin cewa kwamitin majalisa kan harkokin kuɗi ƙarƙashin jagorancin Honorable Kinga Onsi ya nemi hanci daga wajen wakilansa yayin wata ganawa a harabar majalisa a watan Janairun da ya gabata. Sai dai wata takarda da ta samu sa hannun Rabiu Ibrahim, mai magana da yawun ministan yaɗa labarai na Najeriya, ta ce zargin na kamfanin Binance wani yunƙuri ne kawai na ɓata wa Najeriya suna domin ɓoye ayyukan da ya yi na saɓa ƙa'ida a Najeriya. Sanarwar ta ce babu ƙanshin gaskiya a zargin da kamfanin Binance ya yi cewa an buƙaci cin hanci daga gare shi. Sanarwar ta ci gaba da cewa ana ci gaba da tuhumar kamfanin ne saboda barin da ya yi ana amfani da shafinsa wajen halasta kuɗaɗen haram da taimakawa ayyukan ta'addanci da kuma ƙayyade farashin kuɗaɗen ƙetare a Najeriya ba bisa ƙa'ida ba. To wannan ita ce matashin shirin. Batun kuma ko akwai buƙatar gwamnati ta binciki zargin da Binance ya yi? Wannan shine batun da muka ɗauko, kuma zan je kai tsaye ga baƙon namu. Abdullahi Madu Gabai, da yake kana sharhi da nazari kan harkokin da suka shafi tattalin arziki da kasuwanci da ci gaban siyasa da ma hanyoyin da za a bi a kawo Najeriya ci gaba. Ga alama matsalar da ta shafi kamfanin Binance a Najeriya ba ta ƙare ba, domin abu ne sananne cewa a baya an kama biyu daga cikin manyan jami'an kamfanin na Binance inda ake tsare da su, amma daga bisani aka ba da sanarwar ɗayan ya tsere zuwa ƙasar Kenya, amma an ba da rahotannin cewa tuni aka kama shi kuma ana shirye-shiryen dawo da shi Najeriya don ya fuskanci hukunci. Wani abu mai ɗaukar hankali a baya-bayan nan, Malam Abdullahi, da aka samu shine an ji shugaban kamfanin Binance yana cewa wasu 'yan majalisa sun nemi ya ba su cin hancin dala miliyan 150 don zarge-zargen da ake mishi a yi shi cikin sauƙi kuma a kashe maganar. Sai dai tuni gwamnatin Najeriya ƙarƙashin ma'aikatar watsa labarai ta ce zargi ne kawai na a ɓata wa Najeriya suna. Na ji wasu 'yan Najeriya suna cewa maimakon ma'aikatar watsa labarai ta ce zargi ne, ita gwamnatin tarayya kamata ya ta kafa kwamiti a yi bincike a gano gaskiyar zargin da shi Binance ya yi cewa 'yan majalisu sun buƙaci cin hancin dala miliyan 150 a wurin shi. Kai ya kake kallon wannan dambarwa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya ƙaddari rayuwarmu zuwa wannan lokaci.
To a alal haƙiƙa, a duk lokacin da aka ce wai ba rami, ba abin da yake kawo rami. Kuma yanzu da shi shugaban Binance da kansa ya buɗi baki ya ce wasu daga cikin 'yan majalisu sun nemi ya ba su a cin hanci. A matsayin gwamnatin tarayya ba fitowa ya kamata ta yi ta ƙaryata ba. Alal haƙiƙa ni a nawa tunani. Domin tunda shi ne fa shugaban ne gaba ɗaya, yanzu kamar mai gida mai shugaban wannan gidan rediyon ne ya fito ya yi faɗi wani abu wanda yake zargin ko wani ma'aikaci ko kuma wani daga cikinku, wadda ku kuma dama kuna da ko ƙungiya ko kuma yadda kuna da haɗin kan da za ku iya kafa kwamiti domin ku gano menene asalin ainihin shi ciyaman yake nufi. To the same applies to wannan shi mai kamfanin Binance da ya ce 'yan majalisu sun nemi cin hanci a wurinsa. To tunda dai 'yan majalisu ne kuma federal government da shi da 'yan majalisu wayanda suka nemi cin hanci da duk 'yan Najeriya, kowa yana ƙarƙashin a fadar gwamnatin tarayya ne. Sai ita abin da gwamnatin tarayya ya kamata ta yi, sai ta ƙirƙiro kwamiti a ɓoye tun ma ba a ma ji wani abu daga gare ta ba. Sai a ce wannan an yi kwamiti ne a ɓoye domin su bi diddigin ainihin menene ya sa ya faɗi wannan abun. Sannan wannan maganan da ya faɗa menene gaskiyansa, menene hujjarsa.
Me hujjar shi?
Ai tun da ya buɗi baki yanzu ya faɗa, misali in kotu aka kai shi, in yana so ya wanke kansa dole zai kawo hujja. To haka nan idan gwamnatin tarayya ta ƙirƙiri wani kwamiti, aka kira shi, aka zauna da shi, aka masa tambayoyi, aka nemi hujjoji daga gare shi. Idan hujjojin da ya bayar ya bayyana cewa lalle da gaske ne akwai 'yan majalisu da suka nemi cin hanci a wurin shi, to kaga ita gwamnatin tarayya ta san dama matakin da ya kamata ta ɗauka akan, domin a taken wannan gwamnati shine dama musamman tun ma gwamnatin baya da kuma wannan ana ikirarin ana yaƙi ne da cin hanci da rashawa. In ko haka ne, in aka binciko aka gane akwai 'yan majalisu da suke da hannu a cikin wannan al'amari, ya zama cewa da gasken gasken gaske ne sun nemi cin hanci, sai a ɗauki mataki a gare su. In kuma shi ne yake ƙoƙarin ɓatawa Najeriya suna kamar yadda ita gwamnati yanzu ta fito ta faɗa.
Kamar yadda ita gwamnati ta faɗi.
To ai gwamnati ba fitowa ya kamata ta yi ta faɗa ba, inda da gasken gaske ne ɓatawa Najeriya suna yake so ya yi, sai su ɗau mataki kawai a kan shi. Tunda idan ko in an ga an ɗauki mataki a kan shi lokaci ɗaya ba tare da ma an fito an ce yana ƙoƙarin ɓatawa Najeriya suna ba, za a ce a'a, ga fa abun da wane ya faɗa, ga kuma matakin da aka ɗauka. In matakin a kore shi ne ko a daina mu'amala da abubuwan shi ne ko wani abu ne, duk mataki dai da aka ɗauka ai dole 'yan Najeriya suna nan suna ji kuma suna kallo. Don haka kaga da gwamnatin tarayya abun da ya kamata ta yi, ta ƙirƙiro kwamiti a je a cajo a lalubo a ɓoye ba tare da kowa ya sani ba, sai a ɗauki mataki a kansa. Wannan ni shine nake ganin abun da ya kamata a yi.
Malam Abdullahi, Najeriya na zargin kamfanin crypto na Binance da halasta kuɗaɗen haram da kuma taimakawa ayyukan ta'addanci da ma damar da kamfanin Najeriya ta zargi ya bayar ana amfani da shi ana ƙayyade wa kuɗaɗen ƙetare farashi a Najeriya. Wannan ko zai kai ga batun da aka fuskanta a Najeriya na taɓarɓarewar darajar kuɗin naira da kusan ba a taɓa ganin tarihin shi irin shi a tarihin Najeriya ba. A kwanaki dalar nan ta kai kusan 2,000 a kasuwar bayan fage, inda ta kai 1,900 ko 1,800 da wani abu. Na ga an ta nuna wa shi kamfanin Binance yatsa cewa ya taho Najeriya bai bi ka'idojin da ya kamata ba, kuma a cikin shi ake ƙayyade farashin dala a kan naira a kowace safiyar Allah. Misali, za a shiga cikin platform ko kuma shafin da shi Binance yake hada-hadar shi da sassafe a ce yanzu dala nawa za a sayar da ita, sai a ce dala ta kama nawa, kuma haka za a ci gaba da sayar da dala, wanda ya jawo taɓarɓarewar tattalin arziki, abubuwa suka yi ta tsada, masu kasuwanci suka shiga wani yanayi. Kana ganin tuhume-tuhumen da Najeriya take yi wa kamfanin Binance za su yi tasiri na a ga an kawo ƙarshen irin wannan matsalolin da aka fuskanta a baya da dala ta kusan kaiwa 2,000, abin da ba a taɓa ganin shi a Najeriya ba?
Eh to waɗannan wato tuhumomi da ake yi wa wannan kamfani na Binance, ni a ganina duk mutumin da yake ƙarƙashinka ko ya zo wurinka ko ya zo garinka ko inda kake don cin arziki ko neman arziki, ai mai kamfanin Binance kasuwanci yake yi kuma shi ma ɗan kasuwa ne. Kuma a Najeriya nan zuwa ya yi Da abubuwansa domin shi ma ya samu abun da ya zo nema. In ko haka ne, ai ni a ganina wato waɗannan tuhumomi da ake yi bai ma kamata a bari a ce wai shi ne tukuna ma mu Najeriya yanzu a cikin Najeriya yanzu da ni da kai in za mu je shago ba dala za mu kashe ba. Naira za ka kashe. Me yasa za a ce wai in gari ya waye sai an je wani mai kamfani ya lalubo ya duba a kansa kawai kawai ya ce wai kaza za a sari dala, kaza kuma za a sayar?
Akan nawa za a sayar da dala?
Kuma mu 'yan Najeriya da ba dala muke amfani da ita ba a cikin gida, kuma mu yadda mu bi kuma mu yi amfani da shi, sai dai mu yi ta ƙorafe-ƙorafe a teburin mai shayi, a majalisunmu, a shagunanmu, mu ta dai iya ƙorafinmu kawai haka nan.
Eh to, amma Malam Abdullahi, ko 'yan Najeriya ba su amfani da dala kai tsaye a wurin kasuwanci ko mu'amala ta yau da kullum a cikin ƙasa, ai suna amfani da ita ta bayan fage ko? Dan an ce ko ɗan tsinken nan da ake sakacin haƙori da shi kusan fi shigowa ake da shi daga ƙasashen ƙetare.
Na'am.
Saboda haka ko da ni da kai da mai saurare ba mu ɗauki dala mun je shago mun sai kaya ba, ƙila kayan da za mu siyo a shagon da dala ake shigowa da su. Ba ka ganin har yanzu dai dala nan tana da tasiri ga Najeriya?
Dala tana da tasiri a Najeriya. Mun sani cewa duk abun da ake shigo mana da shi dole da dalar nan ake siye. Amma fa ka sani su ainihin yanzu ƙasashen da muke zuwa mu sayi abu da dala, dalan nan a yadda take a ƙasarsu haka take a kan farashinta.
Akan farashinta. Eh.
Mu ne nan a Najeriya saboda zan iya cewa mugunta ko kuma wani son rai, son zuciya na waɗansu waɗanda suke amfani da ita wannan harkar dala domin su ga sun cika aljifanansu suke mana wannan canje-canjen. Amma ko ya za ka yi yanzu idan ka ɗauki dala, idan ka je Ingila, idan dala tana kan naira 500 ne a Ingila, a Najeriya a nan wurin in tana kan 15, 1,500.
Eh.
In ka siye ta 1,500 a Najeriya, in ka je Ingila a 500 ɗin nan za ka kashe ta.
Na'am.
So kaga in ko haka ne, bai kamata a ce kai za ka zo ka sayi dala 1,500 ka je inda kuma can naira 500 take, kaga ka faɗi 1,000. Kaga kullum kai duk abun da kake yi asara yake jawo maka kenan. So ko da duk abun da muke saye da dala muke saye, bai kyautu a ce wai akwai wani mai kamfani wanda shi ne wai zai zauna ya gaya mana yadda za mu saye ya kuma gaya mana yadda za mu sayar. Bayan kuma inda ƙasashen da za mu je sayan abu ba haka su suke yi ba, ba kuma haka za mu je mu tarar ba. So ina ganin wannan tuhume-tuhume da ake yi masa daidai ne, ya kamata a tuhume su, a tabbatar da cewa wannan harkan dalan abun ya tsaya. Yanzu in ka lura kwanakin baya lokaci kaɗan da dalar nan ta sauko cikin kwana 2 Najeriya an fara samun sauƙin abubuwa da yawa.
Eh. Kaya sun fara rage farashi.
Saboda wani ya je ya sayi kaya da farashi mai tsada, an ce mai dala ta fara sauka kuma za ta ci gaba da sauka. So a da tsadan ya sayo, amma yana ƙoƙarin yin sauƙi ya sayar domin ya rabu da kayan kafin dalan ta gama sauka. Amma da aka ɗan yi kwana 2 dalan da ta ƙara hawa kuma still mutane sai suka ƙara wa kayansu kuɗi.
Kana nufin dala yanzu haka ta sake haurawa daga 900 da wani abu da ake sayar da ita a baya?
Ba ka duba yau ka gani mana, ka bincika. Ta haura mana.
Kana nufin ta haura 980 da wani abu da ake sayar da ita a kwanakin baya?
A'a, ba Najeriya kake ba kenan. Dala kullum yanzu, kullum in an wayi gari kullum sai dala ta ƙaru. In ka ga ba ta ƙaru da safe ba, in ta ragu daga safe ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 1, to 'yan kasuwan dalar kansu za ka je ka kana nema ka ji suna riƙewa, suna gum, suna shiru tukunna. Kafin ƙarfe 5 sai ka ji an ce ai ta ƙara naira 50. Ba fa naira 5 take ƙara ba ko naira 1 ko naira 2. Naira 50, naira 70, naira 100. Ina ɗan Najeriya zai sa kansa? An ce tufik abun da ake sakacen haƙori da dala ake siyo shi. Ɗan Najeriya kuma da naira 50 zai siya ko da naira 100. Ka je ka siyo shi da dala, ka kawo ɗan Najeriya shi zai saye a naira. In ka lissafa ka ga abun sai ka ga cewa shi ɗan Najeriya kusan zan ce cutarsa ake yi ne ko in ce zaluntar mu ake, ni ban ma san me zan kira abun ba. Saboda kullum ɗan Najeriya yanzu idan aka wayi gari wahalar jiya ta yau ta fita jiya, ta yau ta gobe za ta fita ta jibi.
Amma an ce Amma Malam Abdullahi, an ce in an yi haƙuri za a ji daɗi gaba ko?
Kullum cikin haka ake. To haƙuri dai an ce wai shi ya kashe uwar jaki. Domin da aka lafta uwar jaki kaya ana tafiya da ita ta gaji a daka a ce mu je ki ƙara haƙuri dai mun kusa, ki ƙara haƙuri dai mun kusa.
A daka, ki ƙara haƙuri dai, ta ce ta tsaya, ta ce na gaji. Ƙarshe dai uwar jaki sai da ta mutu. Saboda haka mu abun da muke dubawa, abun da muke hangowa, ba mu son wannan haƙurin ya kai talaka bango, ya kai 'yan Najeriya bango. Haƙuri da kuke gani, kowane ɗan adam yana da kalan haƙurinsa, amma idan aka wayi gari aka ce an kai mutum bango, to komai yana iya faruwa. So muna son gwamnatin Najeriya ta yi iya yadda za ta yi ta tabbatar da cewa dalar nan ko da bata mai da shi ainihin ainihin inda aka taso ba, to ta dawo da shi yadda dai 'yan Najeriya za su ji cewa ciwon bai yi da zafi sosai.
To madalla, masu kallon mu da saurare, kada a sha'afa, shirin Najeriya a Yau ke zuwa muku. Muna duba ko akwai buƙatar gwamnati ta binciki zargin cin hanci da Binance ya yi. Wannan shine batun da muke duba, kuma kuna jin mu da kallon mu kai tsaye tare da bakon namu Abdullahi Madu Gabai, mai sharhi da nazari kan harkokin tattalin arziki da cigaban matasa da fafutukar cigaban ƙasa da al'umma baki ɗaya. Za mu shakata, idan mun dawo za mu sake koma ga bakon namu, daga bisani kuma za mu buɗe layukan waya don jin ra'ayoyin masu sauraron mu. Da fatan za a dakace mu. To madalla, barka mai dawowa daga wannan shakatawar a cikin shirin Najeriya a Yau. Muna duba ko akwai buƙatar gwamnati ta binciki zargin cin hanci da kamfanin Binance ya yi. Wannan shine batun da muke duba, zan kuma waiwayi bakon namu, daga bisani za mu buɗe layukan waya don jin ra'ayoyin masu sauraron mu. Malam Abdullahi, takaddamar da ake ci gaba da ko samu ko gudana tsakanin gwamnatin Najeriya da kamfanin Binance na crypto na intanet. Na ji wasu 'yan Najeriya suna cewa dole Najeriya fa ta ci gaba da jajircewa da tabbatar da an ladabtar an kuma hukuntar da kamfanin Binance saboda illoli da ya jawo tattalin arzikin Najeriya, tashin darajar dala da sauran kuɗaɗen duniya da a Najeriya an ta danganta shi ga shi wannan kamfani na Binance, saboda shi zai tsara ga farashi da ya kamata a sayar da dala a yau, a euro, kuɗin riyal da makamancinsu. To amma kuma na ga wasu a gefe suna cewa ko da kamfanin Binance ya yi laifuffuka da suka shafi ƙayyade wa kuɗaɗe farashi a Najeriya ba gaira ba dalili, to ita ma Najeriya, musamman bankin ƙasar nan, shi ma dole ya yi gyare-gyare akan tsare-tsaren shi, don a baya ai akwai tsarin naira ta nemo wa kanta daraja a kasuwa hada-hadar kuɗi da shi bankin Najeriya ya fito da shi, wanda wasu 'yan ƙasa suke ganin wannan shi ya ba kamfanin Binance dama aka zo aka yi ta yin abin da ba su kamata ba, da sauran tsare-tsare da shi bankin ke fitowa da su da suka shafi tattalin arziki da makamancinsu. Ko kai kana ganin in an ɗora wa Binance laifi, dole ita ma Najeriya ta yi gyare-gyare saboda kada ire-iren waɗannan kamfanoni su riƙa shigowa suna amfani da damar da suka samu a ƙasa, tattalin arziki na shiga wani yanayi?
Wato wannan matsalar da Najeriya take ciki akan maganar dala da kuma sauran wahalhalu, abu guda biyu ya saka Najeriya a ciki. Na farko shine lokacin da wannan gwamnati ta zo da ta ce naira ta je ta nema wa kanta daraja a kasuwanni. Wannan abun da gwamnati ta faɗa shi ya ba wa su irin waɗannan kamfanonuwa dama suka shigo. Su kuma da suka shigo, da yake Najeriya Allah ya jarrabe mu da mutane kala-kala. Akwai waɗanda kansu suka sani, akwai waɗanda damuwarsu ba Najeriya ba ne ba. So su waɗannan kamfanonuwa da suka shigo sai suka haɗa kai da waɗansu ɓata gari, ya zama kawai sai suka je suke yin ra'ayin kansu. In ba haka nan ba, ta ya za a yi a ce wani ne wai zai zo ya determining maka abun da za ka kashe ko abun da za ka siya ko abun da za ka siyar? Wannan duka sakacin yana nan ne daga ainihin gwamnatin tarayya, furta kalamai da ta yi a tashin fari na nuna cewa naira ta je ta nema wa kanta daraja. Ya kamata a ce da yanzu inda ba don wannan cewa da aka yi a je naira ta je ta nema wa kanta daraja ba, da gwamnatin Najeriya ce ta ƙayyade, ta ce ga naira ga yadda ya kamata ya zama, dala ga yadda ya kamata ya zama. Ko ya za a yi, ko me za a yi, wannan shine dokanmu, shine abun da za a yi, wanda zai bi ya bi, wanda ba zai bi ba ya fita. To daga nan kaɗai zai iya ba da daman masu ƙananan koda shagunan provision ne ba su isa su ƙara wa biskit da omo da sabulu da shinkafa da masara da suke sayarwa kuɗi ba. Saboda ainihin ainihin inda ake siyo abun da suke sara an riga an yi wa tukar hanci. So wannan kuskuren da Najeriya ta yi shi ya ba wa waɗannan Kamfanonuwan dama su kuma suka shigo suka yi ta yin abubuwan da suke so. A daga ƙarshe har in ba abun kunya ba a ce wani individual yana fitowa yana cewa mai doka ya nemi ya bashi cin hanci. Ai wannan me zan ce, watsawa ƙasa ne wa Najeriya a ido. Domin wanda kake tunanin zai zauna ya shirya maka doka, wani ya fito ya ce ai ya zo ya ce in bashi cin hancin kaza, wato ya bashi cin hanci don ya ci gaba da abin da yake kenan. Kaga wannan duka abubuwa ne da duk bai ma kamata ba ma daɗin ji. Sannan yanzu a baya-bayan nan idan ka lura za ka ga cewa babban bankin ƙasa CBN ta fitar da tsarin cewa akwai wasu charges da za a dinga yi a tsakanin transfer na ko masu POS ko tsakankanin juna da sauransu, wanda yanzu an ce 1,000 ₦5 za a cire maka ₦5. Ni ina da aboki ko ɗan uwa ko wani daban wanda zai kira ni a waya a rana ya ce don Allah taimaka min da 1,000. Kaga in na tura mishi 1,000, ₦95 ne zai fita account ɗinsa. Tunda watakila account number mai PO daga ƙauye ne, account number mai POS zai tura maka. Idan an ce yanzu ₦100 ₦5, 1,000 ₦50, to haka haka abun fa zai ta increasing. Yaya ake son muta talaka, ina ake so ya shiga?
Amma to ai bankin Najeriya ya ba da uzuri cewa kuɗaɗen za a yi amfani da su a tabbatar da an samar da cikakken tsaro ta hanyar yanar gizo, ta yadda wawushe kuɗaɗen mutane da ake ta asusun ajiyar su bayan an samu bayanan sirrin su za a kawo ƙarshen wannan. Ba ka ganin kuɗaɗe ne?
Su fa wa'annan ma'aikatan tsaro na intanet ɗin dama can akwai su, ko babu su yanzu ne gwamnati za ta ɗauka? Akwai su, kuma dama gwamnati ta ɗauke su tana biyan su. A ce menene gwamnati kam? Gwamnati ai ana nufin gwamnati duk abu kaji an ce gwamnati da talaka ba zai iya ba, gwamnati ne za ta iya masa. Gwamnati ba ta iya ɗaukan security da zai iya kare mini rayuwana da kuma property na ba. A ce yanzu 5,000 ina da zan ɓoye a banki, a ciki za a ɗauka a mini gadin su. Ai ba a yi wa ɗan Najeriya adalci ba, ba a yi wa talakan Najeriya adalci ba.
To amma Malam Abdullahi, dan an ɗauki in dai za a samar da tsaron.
Ba laifi ba ne don an ɗauki wani abu daga ciki in dai za a samu tsaron, ba laifi ba ne.
Eh. Mm.
Amma na farko abun da nake so ka gane shine, shi fa tukunna ɗan adam ko in ce ɗan Najeriya, duk lokacin da aka ce shugaba ya zaɓi shugaba, tunaninsa duk wani abun da ake samu na morewa da jin daɗi zai kawo masa ne. Tunda gwamnatin nan duk abun da ake yi ana budget, duk abun da ake budgeting ɗin nan yanzu ko su wa'annan ma'aikatan tsaro na cyber security da ake faɗa da waya da wanda ake so a cire kuɗin mu a yi amfani da shi, an riga fa an yi shi a budget. Ko kana nufin ka ce babu shi? Yana ciki, tun da dama akwai ma'aikatan suna nan, ana biyan albashi, ana biyan su komai. Don haka abun da gwamnati ya kamata ta yi ni a gani na ba wai a ce ɗan Najeriya 5,000 10,000 da zan ajiye in sayi masara ma iyalai na za a ɗauki kuɗi na a ciki ba, a'a. A ce to gwamnati ta ƙirƙiro wani abu daban wadda za ta dinga sanin yadda za ta yi ta ɗauki matakin masu sace kuɗin mutane a intanet. Abun da ya kamata ta yi kenan, ba wai ta ce 5,000 ɗinka da ka ajiye zan ɗau wani abu zan ɗauka ma mai gadin su. In ku haka ne shikenan, mu kawai a sama mana tsaro a gidajenmu. Ai tsofaffin mu sun yi. An yi zamanin da a kwalla mutum zai ajiye kuɗi miliyan 100, miliyan 500, ba su san banki ba. An yi wa'annan zamanunukan.
To madalla,
So kaga in ko inda a ce za a samu tsaro kamar yadda aka samu na da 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 can, ba ruwanmu da banki.
to madalla, masu sauraron mu suna da damar da za su kira. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji Sadiq, Allah Ubangiji ya kara ma rayuwa albarka, kana magana da Alhaji Samu da na kudu Dumawan.
Alhaji Saminu, muna jin ka.
To alhamdulillah Alhaji Sadiq, wato gaskiyar lamari magana cewar wai ka kai kuɗi banki a cire maka kuɗi sakamakon tsaro ba a yi ma ɗan ƙasar nan adalci ba. Alhaji Sadiq, ina kuɗaɗen da ake cewa ana budget ana tura ma gwamnoni na tsaro suna ina Alhaji Sadiq? Yanzu yau kuma za a dawo ƙarƙashin talakan Najeriya a ce wai in ya kai kuɗi wai za a cire, wai sannan wai banki wai a sama ma talaka tsaro. Duk wanda ya ji wannan, tsakanina da Allah, tsakanina da Allah, ba a tausaya ma talakan da ke Najeriya. Alhaji Sadiq, yau an wa a ƙasar nan ba wata a sama mana ayyukan yi muke ba, ta yadda za a yi mu samu abin da za mu sama bakin mu muke Alhaji Sadiq. Kuma yau an kirkiro mana da wani abu da Wannan matsalar tsaron kirkiro mana ita aka yi, to kuma ta zo ta addabi, to kuma yanzu ana neman a kirkiro ga wata azaba wanda bai san da ita. Wallahi wannan azaba ce, wannan ba abu ne ba adalci ga shugaba wanda duk ya riƙe mulki a kan in ya tabbatar da zai iya wa talakawan da yake shugabanta tsaro, dan Allah dan Annabi, tun daga gwamna har shugaban kasa, to dan Allah dan Annabi ya ba da wuri, akwai mutanen kirki waɗanda suke jin tsoron Allah, waɗanda suke haƙƙin talakawan da suke shugabanta.
To madalla. To madalla, Alhaji Saminu.
Amma wallahi tallahi idan aka ce za a yi matalaka wannan, to gaskiyar lamari Najeriya ni da Allah ba a yi matalakawan Najeriya.
To muna godiya ƙwarai da gaske Alhaji Saminu na Kudin Dumawan kenan, da fatan za mana kwa lokacin ya riga da ya ƙure. Za mu ɗauki kira na kusa da na ƙarshe mu koma ga bakon namu. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka kula aiki ne.
Barka da kasancewa tare da mu.
Ina magana da Nasiru daga Kau.
To madalla Nasiru, muna jin ka.
Na ji labarin bakonka, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Akan wannan kuce da ake ta magana na wannan kuɗaɗe, musamman wannan banki ga ake magana na darajar naira da sauransu. Na ga wannan matsaloli da ake faruwa kawai harkar Najeriya ne ce kawai. A wani saboda idan ka duba duk wani abu da ake magana, in dai harkar kuɗi ce da sauran abubuwa, to babu yadda shugabannin mu babu abin da suna yi domin ka ɗauki wannan harajin ma ke kira gaba ma Najeriya. Kaga za su cire amfani da cewa za su kawo matsalar da sauƙin ake sha na harkar banki. Saka da an ka cire, ina kuɗin da aka cirewa na harkar lantarki, ina kuɗin da aka cire na matsalar mai, ina kuɗin da aka cire na harkar ilimi, duka me ya amfanin su? Sai an cire matalaka kuɗin da za a cewa a cire masa duka naira 5 za a cire masa shiya. Idan suna ɗaukar kamar irin dokokin da ake yi a wasu suna zuwa da shi Najeriya. Alai kai ka sani, mutane sun sani, bari sun sani.
To muna godiya.
A irin ƙasa ake cire waɗannan harajoji. Ka gaya min ƙasar da take da matsalar rashin tsaro, ka gaya min ƙasar da take da matsalar harkar ilimi, ka gaya min ƙasar da take da matsalar wutar nefa, ka gaya min ƙasar da take da matsalar harkar lafiya da sauransu. Duka sun magance wannan matsalolin.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmawarka, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu.
Kaga duka.
Muna fatan za a riƙa taƙaita gudunmawa saboda lokaci ya riga ya kawo jiki. Za mu ɗauki kira na ƙarshe. Hello, da muke magana?
Alaikum.
Wa alaikum salam. Hello, da muke magana?
Kana magana da wani ba, ina kiran ka daga nan Gwaro.
To madalla, muna jin ka.
Hello?
Muna jin ka, kana tare da mu?
To, wannan na da ake tattaunawa kanta, ina ganin wannan kamfani na Binance yana son yi wasa da hankalin hukumomin Najeriya da ko kuma da mu ma 'yan ƙasar. A dalili na ko shi ne wannan abu sun daɗe da kama wasu daga cikin ma'aikata, kuma aka yi ƙoƙari ko ya yi ƙoƙari. To ka ga yanzu laifi ba shi yana da laifi, kuma in ce wanda ruwa ya ci suna cewa wai ko ta aka miƙa mai yana kama. So ina ganin hukumomi kamar ƙara masu kaimi aka yi wayanda ke yaƙi da cin hanci da rashawa, musamman su EFCC, ICPC da sauran code of conduct, wayanda za su je su ƙara matsa shi wannan ɓangare na kamfani su ji shin wani zarge-zarge ne da waye yake zargi da waye da waye ba da waye da waye suka a ba su.
Mm.
Kaga hukumomi ƙara ma matsi kaimi wajen yaƙi da cin hanci da rashawa.
Mm.
Saboda in aka ce an bar irin wayannan kamfanoni a ƙasa, za su karya tattalin arzikin ƙasai, kuma za su zamanto daga ƙarshe ma hukumomi za su gagari tafiyar da gwamnati.
To madalla Malam Barau Ayuba.
Saboda haka wannan wani abu ne wanda wani za su tashi tsaye a ƙyabin tun kan ya zama ya kai ga lokacin da ba a iya shi.
Mm. To madalla Malam.
Allah ya taimake mu, Allah ya taimake ƙasar mu, ya bunƙasa mana ƙasar mu, ya kiyaye mana dukkan irin matsaloli irin na wa'innan kamfanoni na 'yan wakacika tashi.
Amin summa amin. To madalla Malam Barau Ayuba kenan daga Gwarinpa, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmawarka. Saboda kuma yanayi da lokaci iya kiran da za mu iya ɗauka kenan. Abdullahi Madu Gabai, ka ji ra'ayin masu saurare.
Wato daga cikin masu maganganun da masu saurare suka yi, duka abun da suke faɗa suna faɗan abu ne guda ɗaya. Wato abun da yanzu gaba ɗaya tsoron da ke cikin zuciyoyin 'yan Najeriya shine tun tashin fari da gwamnati ta yi abu biyu, Ya sa duk wani abun da gwamnati yanzu za ta ɓullo da shi, ɗan Najeriya zai ga kaman irin wancan ne ko yayan wancan ko ƙanin wancan. Abu na farko, lokacin da wannan gwamnatin ta zo aka ce ai tallafin mai in an cire wasu tsiraru ne suke mora, wasu ne suke waye, wasu ne suke mai, wasu ne suke mai, layin mai zai ragu. Yau da ni da kai muna gani kuma mun sani kuma muna kallo. Ina aka dosa? Da kuɗinka a aljihunka ma man ba za ka samu ba. To ina ni da aka cire tallafin, ina tsirarun da aka ce su suke moran tallafin mai da aka yi, ina suke? Ba mu ga sun wahala ba, ba mu ga sun tagayyara ba, mu taɓa ganin a ce ai wannan da yana cikin Land Cruiser yana me, gashi nan yau yana tafiya da ƙafa saboda da kuɗin tallafin mai yake ba. Yanzu da ni da kai muna da kuɗin mu a aljihu, in kana son mai daga nan sai kai tafiya kilomita 15 kana neman gidan man da zaka je ka shiga. In ka je a ka samu da sauƙi, ka samu da wuri, shine kai minti 30. Na biyu, wannan magana da aka yi na cewa naira ta je ta nema ma kanta daraja da sauransu, duk yana cikin abun da ya sa Najeriya take cikin halin da take ciki a yau. Waɗannan abu biyun shine ya sa kake gani yanzu da aka ce maganan POS, maganan naira 5 za a dinga cirewa don a tsare ma kuɗinka, don duk lissafin ɗan Najeriya ko wani yaudara aka sake ɓullowa da shi, wadda kuma za a sake saka shi a wahala. Kuma dole ni da kai dole mu yi wannan tunanin, saboda an ce in an cire tallafin mai wasu tsiraru ne suke mora, talakawa za su samu sauƙi, za a yi waye, muna cikin wahala. An ce naira ta je ta nema kanta daraja, yau dala sai abin da ka same ta. Yanzun nan za ka je ka sayi 1,500 ko 2,000, gobe da safe a ce maka 1,900, jibi a ce maka 2,200, 1,000, kullum cikin yadda aka ga dama kawai ake. So shi yasa mu 'yan Najeriya yanzu duk wani abun da gwamnati za ta ɓullo da shi, in dai ba wai ta tsaya da gaske ta yi ɗin mun gani a ƙasan ƙasa ƙasa ba, talaka ya gani, talakan da yake Abuja da talakan da yake Jarkwatari da talakan da yake ko'ina ya tabbatar da cewa abun da gwamnati ta faɗa ɗin nan gashi nan ina gani a gabana. To wannan shine zai ba mu sauƙi, ya sa ɗan Najeriya ya yarda da ko da za a ƙara gaya mishi wani abu daban.
Malam Abdullahi, daga ƙarshe saboda lokaci, zargin da kamfanin Binance ya yi wa wasu 'yan majalisa cewa sun buƙaci ya ba su dala miliyan 150 don ya samu sassauci akan tuhume-tuhume da zarge-zargen da ake mishi na saɓa ƙa'ida da halasta kuɗaɗen haram da ma ba da damar a yi amfani da shafin sa a riƙa ƙayyade farashin kuɗaɗen ƙetare a Najeriya. Duka dai aka haɗa su ne maganar cin hanci da rashawa ce, kuma an shafe shekaru masu yawa ana ƙoƙarin a yaƙi matsalar cin hanci da rashawa, amma abin kusan ba a samun nasara kamar yadda ya kamata. Makarantu, hanyoyi, asibitoci da duk wasu abubuwa da suka shafi cigaban al'umma kusan sun lalace, kuma ana ɗora wa cin hanci alhakin wannan matsala da aka fuskanta a Najeriya. Idan ana so a yaƙi cin hanci da rashawa a Najeriya, a taƙaice wace shawara za ka bai wa hukumomi?
To wato gaskiya matsalar cin hanci da rashawan nan ya riga ya yi katutu wa Najeriya, ko in ce wa 'yan Najeriya gaba ɗaya, domin yanzu in dai maganar cin hanci da rashawa ne, ba za mu yi maganar iya gwamnati kawai ba, har ni da kai za mu sa kanmu a ciki. In har muna son matsalan cin hanci da rashawan nan ya zo ƙarshe, to fa dolen dolen ko da ɗan Najeriya wanda ya fi kowa, daga kan wanda ya fi kowa har kan wanda aka haifa yau, sai ya gyara zuciyarsa, sai ya gyara mu'amalolinsa, sai ya gyara al'amuransa kafin mu samu mu yaƙi cin hanci da rashawa. Domin cin hanci da rashawa ya shiga coci, ya shiga masallaci, ya shiga kasuwa, ya shiga makaranta, ya shiga majalisa, ya shiga ko'ina da ko'ina. In ko haka ne, cutar da aka ce maka ta shiga ko'ina, eradicating ɗinta yana da mugun wahala. Yau inda a ce cin hanci da rashawa nan an san wurin da yake, a wuri guda ɗaya ake yin sa, to in an ga dama ana iya manta da shi ma, a ce mun yafe shi ma, wuri kaza ɗin nan mun yafe, An yafe wurin gaba ɗaya.
An yafe wurin.
To ba a isa a yafe da ni da kai ba, ba mu isa mu yafe kanmu ba, saboda muna yi. Yanzu ni ina iya zuwa gidan mai, in na ga layi ya yi yawa, in na ga masu tarewa ma, in na kira na ce ga ɗan 500 ko 1,000, sai ka ga ya ja min taya na je na shiga. Shi ma cin hanci ne. To kaga wannan irin wa'annan ba za su iya barin a yaƙi wanda ake son a yaƙan ba, domin ainihin wanda ake son yaƙa ai Ai ana so a ce idan gwamna ya je ya an ba wa gwamna allocation ɗinsa, ya zo ya aikin da ya dace.
A gani a ƙasa.
A gani a ƙasa, a yi titi, a yi lambatu, a yi makaranta, a yi wa mutane asibitoci, a yi mai. To wannan da kuke son ganin, sai ni ɗin nan da zan je gidan mai in ba da 1,000, na je na bi layi, in awa 10 ne in bi layi, layi ya zo kaina, ban ba kowa ko sisi ba, ban ce kowa ya taimake ni ba, tunda da kuɗi na aljihuna, kuɗi na ya yi mini abun da iya zai iya yi. To in ba haka aka yi ba, yakan cin hanci da rashawa a Najeriya yana da mugun wahala.
Masu kallon mu da saurare, saboda lokaci iya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Najeriya a yau da muka duba ko akwai buƙatar gwamnati ta binciki zargin cin hanci da Binance ya yi. Batun kenan da muka duba, kuma kun ji mu da kallon mu tare da bakon namu a Honorable Abdullahi Madu Gabai, mai shiri da nazari kan harkokin da suka shafi kasuwanci da ci gaba, musamman fafutukar ci gaban matasa su zama mutane na ƙwarai. Malam Abdullahi Madu Gabai, muna godiya ƙwarai da lokacinka da kasancewa tare da mu. Yanzu a madadin bakon namu da hukumar Vision FM da Farin Wata TV da ke ɗaukar ɗauniyar kawo muku shirin, sai ni da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, muke muku fatan alkhairi, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Da fatan za a kasance lafiya.